نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiya Asabar, wanda take daidai da 3 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 25 ga watan uku 2023. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren iyaye mata daga nan Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, tarayyar Najeriya. Muna cikin Suratu An-Nisa, muna tattauna akan aya ta 29. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
In ba ku manta ba, muna tattauna akan wannan aya mai gaɓoɓi guda huɗu. Gaɓoɓi gaba ta farko, ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili. Gaba da take warware muna matsalolin cin dukiya ta haramun. Wannan gaba, kamar ne muku bayani, ta yi maganin kidnapping, garkuwa da mutane, ta yi maganin fashi da makami, ta yi maganin sata, ta yi maganin cin hanci da rashawa, ta yi maganin cin riba, ta yi maganin zamba cikin aminci da su 419, ta yi maganin duk wani abu da sunansa zalunci game da dukiyar wani. Saboda in dai mutum na da imani, to Allah ya hana. Mace da namiji musulmai masu imani, to wannan gaba ta hana shi cin dukiya ta wani bisa zalunci, ta hana. Gaba ta biyu, Illa an takuna tijaratan a ruwayar Habsu, ko kuma illa an takuna tijaratun a ruwayar Warshu da sauran ruwayu a ɓangaren bambancin riwayu da kirawoyi. An taradin minkum, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan ya kasance mutum yana son ya ci dukiya, to ya ci dukiya ta hanyar ciniki, saye da sayarwa, ya ci wato dukiya ta halal ta hanyar wato sana'a ta kai ko kuma neman na kai na halal. Shi ma wannan ɓangaren ya ƙarasa toshe ƙofar kidnapping, ya ƙarasa toshe ƙofar fashi da makami, ya ƙara toshe ƙofar cin riba, cin hanci da rashawa, 419, zamba cikin aminci da dukkan wani nau'i na cin dukiya ta haramun. To wannan ɓangaren na biyu na ayar ya ƙara toshe shi gaba ɗaya. Ta yaya ya ƙara toshe wannan ƙofar? Cewa musulmi ya isu, ya wadatu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala taimake shi a wato ya nema na halal, komi kankancinsa komi yawansa. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. An halanta ma mutum ya ci dukiya ta hanyar tijara bisa yarjejeniya, bi ma'ana halal. Hanyoyin samun dukiya na halal ba su da yawa. Ina ganin bari mu ba su namba. Hanyoyin mallakar dukiya ta halal, hanyoyin mallakar dukiya ta halal hanya nawa ce a dunkule? Tambaya ce. Hanyoyin mallakar dukiya ta halal hanya nawa ce? Amma a dunkule, ba a filla-filla ba. Ina shugabannin tafsirin, malamai, ku yi mana bayani mana, hanya nawa ce ta mallakar dukiya ta halal? Hanya nawa ce? Hanya nawa ce? Bari mu ba ku nan ba ta kai hanya biyar. Hanyoyin mallakar dukiya ta halal ta kai hanya nawa? Ta kai hanya biyar. To, na ɗaya, ɓangaren kasuwanci da sana'a, noma, kiyo da sauransu, duka wannan hanya ɗaya ce. Kasuwanci, sana'a, aikin gwamnati, gadi, a baki abinan albashi wata in wata ya ƙare, ɓangaren albashi idan wata ya ƙare, da sassaƙa, gini, ƙira, tela, kiyo, noma, duk wannan hanya ɗaya ce. Wani aiki da kika yi ke samu, to wannan hanya ɗaya ce. Ke ga ayyaka kasu da yawa ko? To duk wannan hanya ɗaya ce. Sai hanyar gado, dukiyar da aka gada, ke ga wannan ba sana'a ba ce, ba wani aiki kika ki samu ba, kawai mahaifinki ne ko mahaifiyarki ko wani wanda kike gado, Allah ya karɓi rayuwarsa, ki gada. Shine hanya ta biyu ta mallakar dukiya ta halal. Mun ji hanya nawa kenan? Hanya biyu. Hanya ta uku shine kyauta, wani ya ɗauki kyauta ya miƙa maki, ko sadaka ko kyauta dai ta girmamawa. Sadaka ko kyauta ta girmamawa. Hanya nawa kenan? Hanya ta uku kenan. Sai kuma tsintuwa. Sai kuma tsintuwa bayan an shekara ana neman mai ita. Idan aka shekara ana neman mai tsintuwa ba a samu ba, ya halatta mutum ya amfani da ita a matsayin bashi, a matsayin bashi, a matsayin bashi, a matsayin me? A matsayin bashi. Ya halatta a matsayin bashi. Durar da mai ita ya zo, fahuwa a haƙu biha, to shi ya cancanta da ita. To amma tunda an ɗauko bashi, shi ma bashi hanyar mallaka ne na halal.
Bashi hanyar mallaka ne na halal. Muna iya sa bashi ko? Eh? Cin bashi, mutum ya ci bashi, ya ci bashi, in ya samu ya biya. To dukiyar da ya ci bashi, dukiyar da ya ci bashi, aka biƙa mashi bashi, to a lokacin da yake cin wannan dukiyar ta bashi halal ne. To kaga sai mu ce harkokin mu sa kasuwanci duk mu haɗe shi gaba ɗaya, ko kuma aikin yi. Ya za mu in muka ce kasuwanci daban ne, noma daban ne, kaza daban ne, sai mu sa aikin yi ko mu sa aikin yi ko nema, mu sa nema, hanyar nema, yawa mallakar dukiya ta hanyar nema, sai kasuwanci ya shiga, noma ya shiga da sauransu. Na ɗaya kenan. Na biyu gado. Na uku abin ne kyauta. Na huɗu tsintuwa. Na biyar bashi. Amma daga baya ai za a biya ko? Idan an biya ya zama halal, in bai biya, in ba a biya ba ya zama haramun. To jama'a, wannan su ne hanyoyin mallakar dukiya wadda ta halal. Yawa bashi ke ga yana sama ne, hangin ne, yana hangin, yana sama, mu'allaq ne. Idan mutum ya biya ya ci halal, in bai biya ba yana kansa, sai ya biya tashi alƙiyama. To wa'annan su ne hanyoyin mallakar dukiya. To idan mutum ya dogara da dukiyar da zai mallaka ƙarƙashin wa'annan hanyoyi ne guda biyar, Musa hadda bashin, ko da yake kai mu cire bashi, domin bashi idan ki ci bashi dole ko dai cikin abun kayan ki zaki sayar ki biya, ko kuma gado zaki ki biya, ko kuma wani zai maki kyauta ki biya, ko bara zaki a baki sadaka ki biya. Da haka mu cire bashi, ko kawai a cire bashi kawai. Da haka hanyoyin mallakar dukiya sun zama huɗu kenan ko? Na ɗaya shine aikin yi ko? Yawa, nema, mallakar dukiya ta hanyar nema na halal, mallakar dukiya ta hanyar gado, mallakar dukiya ta hanyar kyauta ko sadaka, mallakar dukiya ta hanyar tsintuwa bayan an shekara ana neman mai ita, ita ma ta zama bashi. Jama'a an fahimta? To amma ita ma yanzu tsintuwa muna iya sa ta ta zama dindindin, ba akwai ɗan ƙaiƙai a ciki ba? Ko babu ƙaiƙayi? Akwai ƙaiƙayi ko babu? Akwai ƙaiƙayi. Hukuncin ta ɗaya da bashi ko? Hukuncin ta ɗaya da bashi, tsintuwa hukuncin ta ɗaya da bashi. To ku kalli imani, yanzu ku imanin ku ya kai da bashi da tsintuwa duka akwai ƙaiƙayi a ciki. To da haka sai mu share su, domin idan mai duki ya dawo cikin duke gadon ki ko da kike nema ta halal ko kuma da aka baki kyauta za ki biya shi. To mun cire tsintuwa. To da haka yanzu neman hanyar mallakar dukiya ta rage nawa kenan? Uku kawai. Dukiya wadda babu ƙaiƙayi a cikinta, halak malak, hanya uku ne kawai. Daga ta hanyar nema na halal sai kuma mai kyauta, sai kuma mai gado. Shikenan duk wata dukiya za ta shigo ki ba wannan ba, to asalinta zai koma akan wannan. In ba shi kici to cikin wannan ne za ki biya. Idan tsintuwa ki shekara ɗaya kina neman mai ita ba a samu ba, cikin in ya dawo cikin wannan ɗayan uku nan za ki biya. Kun ga ta sake koma nawa kenan? Uku. Hanyar neman dukiya ta halal ga mai tsoron Allah, ga mumuni da mumuna, hanya ce guda uku. Duk wata dukiyar da aka mallaka ba hanyar nan guda uku ba, to akwai matsala. To kaga an kulle ƙofar mai sata, an kulle ƙofar kidnapping, an kulle ƙofar cin riba, an kulle ƙofar cin hanci da rashawa. Duk wata dukiya za ta shigo ki ba ɗaya daga cikin wa'innan ba, matsala ce, matsala ce. Sai kuma gaba ta uku wadda ita mun tattauna a kanta shine kada ku kashe kawunanku. Kada ku kashe kawunanku.
Wannan ita ce za mu ci gaba da tattaunawa a yanzu zuwa anjima. Wala taqtulu anfusakum. Mun karanta hadisin al-Imam al-Bukhari, wanda al-Imam al-Bukhari ya fito da hadisi ingantacce game da wannan ishu. Shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin ainihin Abu Qilaba, wanda ya ɗauko daga Thabit ibn Dahak, duk wanda ya rantsuwa da ba irin rantsuwar ta zo a cikin addinin Musulunci ba, daga ko da ƙarya, to shi na akan abin da ya faɗa, laihinsa na nan kamar da yake. Duk wanda ya kashe kansa, wa man qatala nafsahu bi hadidatin uzziba bihi fi nari jahannama. Duk wanda ya kashe kanshi da wani ƙarfe, to Allah zai mai azaba da wannan ƙarfen a cikin wutar jahannama. Wa qala aidan, al-Imam al-Bukhari yake cewa, wato wa qala Hajjaj ibn Minhal, haddathana Jarir ibn Hazim an al-Hasan, haddathana Jundub radiyallahu anhu fi hadha al-masjid, fama nasina wa ma nakhafu an yakdhiba Jundubun an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa kana rajulun, kana bi rajulin jirahun, an samu wani mutum yana da rauni, faƙatala nafsahu, sai ya kashe kansa. Faƙala Allahu, sai Allah ya ce, badarani abdi bi nafsihi, bawana ya riga ni ɗaukar ransa, haramtu alaihi aljanna, na haramta mashi aljanna. Wani mutum ne aka zo wajen yaƙi ko kuma ya samu wani raunuka, ciwo ya yi ciwo, ya damu, ya damu, ya damu, ya damu, ya damu, azaba ta yi azaba, sai ya kashe kanshi. Sai Allah Tabaraka Ta'ala ce, bawana ya riga ni akan rayuwarsa, ya riga ni ɗaukar rayuwarsa, na haramta mashi aljanna. Ya uwa, baki san lokacin da Allah ya halicce ki ba da ɗigon maniyi, ya zo ya mai da wannan maniyin gudan jini da ganin damarsa, ya zo ya riƙe ma maniyin a cikin mahaifan mahaifiyarki, ganin dama Allah ne, in ba haka ba sai ya zube, ya zama jini, kuma Allah ya riƙe shi a mahaifar, wanda in Allah ya ga dama da ta tashi zaune shi kenan kawai sai ya zube. Wannan jinin ya mai da shi tsoka, lalatattar tsoka, wadda da za a yi haka a ɗan matse shi kenan an gama da ita. A wannan tsokar ya shata ƙashi, ya shata jijiya, ya shata fata, ya shata ido, ya shata hanci, ya shata haƙora, ya shata ƙwaƙwalwa, ya shata hanji, ya shata komai, ya shata ɗabi'a ta in mace ce in namiji ne. Aka yi ta girma cikin lauɗi, cikin laushi kamar robali, haka ƙashin yake, haka ƙashin tsara yake, haka ƙashin kan yake. Ya girma, ya girma, ya girma, ya girma, ya kai wata 9 ko wani abin da Allah ya so ya fito. A cikin lokacin da ake shace-shace nan aka busa rayuwar nan. Wa yasa a busa rayuwar nan? Wa busa rayuwar nan shine Allah Rabbul Alamina. Shi yasa a busa rayuwar. A cikin kwana 40 so nawa? Kwana 40 so nawa? Sau uku. To Allah yana kishin wannan gangan jiki naki da ya maki, yana kishin wannan rayuwa da ya hura maki ya saka maki. Don haka ya haramta ki zo ki nemi reza ki ce za ki ɓalle farcen ki gaba ɗaya. Ba wai yankan farce ba, a'a, wannan dai akaihwar a ce kina son ki ɓare ta Ta gama jini, ko kina da haƙorinki lami lahiya, ki sa a cire maki haƙorin, ko ki nemi wani wanzami ko wanzamiya mai yin wushirya a kankari wannan haƙorin, a kankare shi, a raba shi. Wannan kankara haƙorin Allah bai yarda ba, domin shi ya maki shi. Ballantana a ce ki yi tsaga ta fuska wai don ke wai kanuri ce, eh? Ki ɓata fuskarki, jini ya zuba. Allah ne maki wannan fuska, ya ce kakke taɓa ta, kakke taɓa ta, ba a taɓa ta. Wato gaba ɗaya jikin mutum ajiya ce ta Allah, kuma yadda Allah ya yi shi, ke karan kanki yanzu idan ki yi wani abu mai kyau ba ki so ai a bata shi, ko idan da tele ce kika ɗonka riga mai kyau, ba ki son yaro ya sa reza ya yanka. To ballantana ma ba jikin ba, jikin Allah ya haramta ki taɓa shi ta hanyar cutarwa. Akwai abubuwa wanda Allah ya sa doka a kan gaɓoɓinmu wanda Allah ya yi izini ya ce ku taɓa shi, shine gashi, gashin hamata, gashin mara. Allah ya yi muna izini mu kawar da shi. Sai kaga wannan saboda tsafta ne. Sai kuma farce idan ya yi tsawo, akaiwa muke ce mata da Zamfaranci da Sakkwatanci, akaiwa. Shi ko kana suna ce mata farce da sauran Hausawa. Shi ma idan ta ɗaya tsawo a yanke. Kya nan Allah ya yi izini ko? Sai gashin baki an ce a daddatse ga namiji. Sai gashin gemu ga mace idan ya tsiro ya halatta ta aske, amma mace haramu ne ta aske gashin kanta ko ta yi wani sanadiyar zai sa gashin kanta ya zube, haramun ne. Kaga gashin nata ne amma haramun ne ta taba shi. Kamar da gashin gemi da gashin saje da gashin anfaka, irin wannan gashi da ke ƙarƙashin lebo na namiji, haramun ne ya taba shi. A jikinsa yake, amma Allah ya sa doka ce kar ka taba kai mutum musulmi. To sauran jiki gaba ɗaya yadda yake haka ake son ka bar shi har da Allah ya ga dama ya karɓi kayansa. To idan mutum ya yi gaugawa, bi ma'ana ya riga Allah a wajen taɓa wani ɓangaren jikinsa da gangan, ya aikata laifi. Ballantana a ce rayuwa, don duk wannan gangan jikin yawa ne, rayuwa ita ce magana, rayuwa ita ce magana. Mutum ya riga wannan rayuwa ita ce fa maganar fa. Yanzu nan maganar da nake yi fa, ana zara rayuwa, magana fa ta ƙare, magana za ta yanke. Yadda nake zaune ɗin nan da jikina zan lankwashe in nemi faɗuwa ko ta gaba ko ta baya ko ta dama ko ta hagu. Ba zan taɓa yin saƙon 5 ba ina yadda nake a haka, kuma bayan an zara rayuwar. To kaga ita rayuwa ita ce mutum. To ki riga Allah akan wani rayuwa, Allah ya ce ya haramta aljanna. Kenan ashe gangan jikinmu ba mu da control akan ko kuma dama akan ta mu yi abin da muka ga dama da ita. Da haka sai Ubangiji ya ce hatta ma abin da hannunka zai taɓawa akwai doka, abin da za ki shaƙa da hancinki akwai doka, abin da za ki kalla akwai doka, abin za ki saurara akwai doka, abin za ki ci da bakinki akwai doka, kalmar za ki faɗa a cikin da harshenki akwai doka, ƙafarki in za ki takawa ki je akwai doka, jikinki akwai doka inda aka baki dama ki bayyanar, akwai inda ba a baki dama ki bayyanar ma da kowa ba, in dai ba mijinki ba, in dai ba mijinki ba. Duk duniya ba a yadda wani ya ga wannan wurin ba sai dai mijinki kawai. Uba ba a yadda ba, uwa ba a yadda ba. To saboda haka sai mu fahimci gangan jikinmu doka a gare ta matuƙa. Shi yasa kuka jiya bayanin da yake yi, macen da ta ce za a yi mata kishiya, ta ce za ta kashe kanta, kuka ji ina maganganu har kuna jinjinawa. Yanzu kun fahimci mahimmancin jikinmu da rayuwarmu ko? To wai har a ce wai wata wai dan daɗi ya yi mata yawa, wai za a yi mata kishiya bari ta kashe kanta. Yanzu ko mahaukaci kaɗai ki kalla, mahaukaciya kaɗai ki kalla, ai sai ki gode ma Allah. Azaba ta hauka kawai a cire hankalin, ke ga akwai rayuwa, akwai gangan jikin, akwai komi, amma an burkutar da hankali, an ɗan juyo da hankali jama'a. Shi kan shi babban magana ce. To don haka abin da Annabi Muhammadu kenan ya ce, Bawana ya riga ni akan rayuwarsa, da haka na haramta mashi aljanna. Akwai ban mamaki a ce wai mace musulma wadda ce za ta kashe kanta. Za ki kashe kanki? Ke kusa abin da ake kira kisa? Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Duk mutumin da ya kashe kanshi, to wannan ita ce farkon azaba, ita ce farkon azaba. Kuma wai wannan fitina da musiba a ce yau ta gangaro ta gurguso a cikin sahun al'ummar musulmi. Na ga wata arniya an turo hotonta a yau, wai ta kashe kanta saboda wai saurayinta ya yaudare ta. Na ce to Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Al-Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abu al-Yamani akhbarana Shu'aib qala haddathana Abu Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi Abu Hurairah a cikin Sahih al-Bukhari da wani sai ce Annabi ya ce allazi ya khanuqu nafsahu, wanda zai makare kansa, ya shaƙe kansa, ya kashe kansa, ya khanuqu hafin nari, zai shaƙe kansa a cikin wuta. Duk mutumin da ya ce yau ga wani ko ciwo ko wani baƙin ciki na rashin kuɗi ko na wani abu daban wanda baya so, sai ya shaƙe kansa ya mutu, ya rataye kansa ya mutu, to Allah zai mai azaba ta hanyar shaƙe kansa da rataye kansa a cikin wuta. Jama'a, yanzu ku gaya mani ina hutawa? Wacce ta ce baƙin ciki ya dame ta, bari ta kashe kanta ta huta. Haka magana take? Bari ta kashe kanta ta huta, haka magana take? Maganar dai shine bari ta kashe kanta ta shiga uku ko ta shiga 100 ma. Domin idan baƙin ciki yasa za ki kashe kanki, to za ki shiga baƙin cikin har abadan wanda ƙila bai da iyaka idan ki halatta. Idan ku baki halatta ba, to za ki shiga baƙin cikin da ya wuce wanda kike ciki. Wallazi ya ɗa'anuha, wanda zai soke kansa da wani abun suka ko wuƙa ko mashi ko kibiya ko wani abu daban na soke kai, ya ɗa'anuha fi nari, zai ainihin dinga suka ta a cikin wuta. Duk abun da mace ta yi amfani ko namiji musulmi ya kashe kanshi da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai halitta mashi irin wannan abun ya dinga wa kansa azaba da shi a cikin wuta. Saboda haka yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari a faɗakar da yara. Duk wanda ki ji ta faɗa tana cewa wai ta kashe kanta ta huta, to ma'ana zalika ta kashe kanta ta shiga tsaka mai wuya wacce tafi wadda take ciki a nan duniya. Duk wani abun da mutum zai ce wai zai kashe kanshi, to wannan abun ba komai ba ne. Kawai zuciya ce da shaidan yake zuga sai ya ce a yi kisa. Yanzu mu ɗauki rashin lahiya, ciwo ya ɗaya mutum ya ce bari ya kashe kanshi ya huta. Ciwon nan a duk lokacin da ya ji shi lada yake samu idan ya yi hankuri. Duk lokacin da ya ji shi lada yake samu idan ya yi hankuri. Idan rashin kuɗi ne ba zai dawama ba. Allah tabaraka ta'ala bai taɓa barin wani a cikin rashin kuɗi ba har abada. Ko wani irin abu da kike gani baƙin ciki ne, in rashin mulki ne, in rashin kaza ne, to duka gaba ɗaya in dai duniya ne yana da iyaka. Da haka babu da'ila da iya lil qatl, babu wani abu zai sa a ce mutum ya kashe kanshi, domin duk wani abu na duniya ƙarami ne. Al-Imam Bukhari ya sake kawo hadisi yake cewa حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن سليمان قال سمعت ذكوان يحدث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi hadisi na Abu Hurairata, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man taradda min jabalin faqatala nafsahu, duk wanda ya gangaro akan wani tsauni ya kashe kansa, fa huwa fi nari jahannama, to wannan nan take direct a wutar jahannama yayi. Ku kiyaye wannan magana. Duk wanda ya gangaro daga dutse don ya kashe kansa, to wannan ya gangara a cikin wutar jahannama direct. Akwai wanda idan abin ya ishe shi zai je inda manya-manyan kifaye suke a bakin teku, ya yi tsalle, kafin ma ainihin ya shiga cikin ruwa shi ma kifi ya yi tsalle ya buɗe baki, sai dai kawai ya faɗa cikin cikin kifi. Wai shi yana cikin baƙin ciki so yake ya huta, sai ya ƙara jefa kansa a cikin wahala da ta hiwar da yake ciki a duniya. Wani zai hau, akwai wanda ya hau irin wannan sabis ya hau a shekarun baya a lokacin mulkin Jonathan. Sabis ya hau, sai da ya hau sabis can koli ana taimashi don Allah sauko, don Allah sauko, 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 kada ka kashe kanka. Daga can ya yi tsalle, da ya faɗi ƙasa sai da ya sake tsalle sama, ya sake dawowa, haka ya ta tsalle na dawowa har ya zauna gaba ɗaya. Haka ya twaɓe, twaɓewa ya yi, twaɓewa ya yi gaba ɗaya. Wasu ya kashe kanshi, wai zanga-zanga ce ya yi, gwamnati ta ba shi haushi. Akwai masu yin haka ba jama'a. Akwai zai zo ya ce shi ba zai sake cin abinci ba sai shugaban ƙasa ya sauka, ko sai an ɗage dokar kaza, ya zo ya kashe kanshi. Saboda haka ya ke uwa musulma, wannan saƙo ne gare ki zuwa ga al'ummar musulmi da kike da alaƙa da su, kama daga maza, mijinki, babanki da sauransu, kowa ya yi maintaining ɗin rayuwarsa. Kada ki yadda ki yi sanadiyar kashe kanki da kanki. Shi yasa musulunci ya haramta zanga-zanga. Ku yi to kuna zanga-zanga, kun rubuta kwalaye, idan 'yan sanda suka zo suka harbe ku kuka mutu, kun ja ma kanku bala'i, daga nan sai wuta. To yanzu zanga-zanga da za ki yi, laihin da gwamnati ta yi maki kice za ki yi zanga-zanga, in wahala ce kike ciki, da wahalar wutar jahannama za ki shiga fa, wane ya fi sauƙi? Duk wata wahalar duniya gaba ɗaya walakatatta ce. Duk wata wahalar duniya gaba ɗaya walakatatta wahala ce. Mummunan wahala ita ce mai wahalar lahira. Bari mu ƙara gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man taradda min jabalin faqatala nafsahu fa huwa fi nari jahannama yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha abadan. Duk wanda ya gangara akan wani tsauni ya kashe kanshi, to wannan yana gangarawa a cikin wutar jahannama, yana madawwami a cikinta har abada. Wannan idan ya halata kenan, khalidan mukhalladan abadan, wannan idan ya halata kenan. Allah ya kare mu. Wa man tahassa summan, wa man tahassa samman faqatala nafsahu fasammuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan. Wa man tahassa samman, duk wanda ya samu wata guba ya kurba, duk wanda ya kurba gamalan n Ko ya kurɓa ɓera, menene shinkafa ɓera ake cewa ko shinkafa ɓera, ko ya kurɓa me abin nan wanda ake samu, me sunan shi wanda ake sama sauro, ake sama sauro ruwa ruwan nan, fiya fiya, ko ya kurɓa fiya fiya, ko ya nemi ruwan batur ya tsiyaye ya kurɓa don hanjinsa su tsinke saurin mutuwa. Shine duk wanda ya kurɓa wani poison, wata guba, ya kashe kansa da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zai tashi alƙiyama da ainihin wannan poison a hannunsa, yana kwankwaɗa shi a cikin wutar jahannama, yana mai dawama abin dawama a cikinta har abada. Uwa, wai dan ai maki kishiya, wai ki ce za ki kashe kanki. Idan ba ki kashe kanki ba, to ki kashe kishiyar ko ki kashe mijinki. Duk ɗayan waɗannan abubuwa gaba ɗaya bala'i ne ki jama kanki wanda ya hi wanda kike ciki. Idan ki kashe kishiyarki, Allah ya ce za ki dawama a cikin wutar jahannama, kuma Allah ya la'ane ki, ba zai maki magana ba, ba zai tsarkake ki daga wutar jahannama ba, ya ta maki azaba mai raɗaɗi. Idan mijin ki kashe haka, idan ki kashe kanki da abin da ki kashe kanki da shi za ki ci gaba da wa kanki azaba har abada. Idan ki halatta, idan ke ci ya halatta a yi. Da haka kalmar kisa ta daina fitowa a bakinku. Ko da da wasa ki ce sai na kashe ka, wannan kalmar ɗaya ta ishe ki sai ke kwanaki kina istighfari kafin Allah ya he maki ita. Kalmar ɗai, ai sai na kasai, sai na kashe ka. Wallahi wannan kalmar ɗai tana da mugun hatsari ga musulmi, domin kalma ce ta mai ta firgitarwa. Ko a cikin ahadar ai mun karanta, haramun ne mutum musulmi ya tsoratar da musulmi dan uwansa. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yaja'u biha fi batnihi fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan. Manzon Allah ya ce duk wanda ya kashe kansa bi hadidatin da wani ƙarhe, ya burmama kansa ƙarhe ko bindiga ko wani abu, fa hadidatu, to ƙarhe sana nan fi yadihi a cikin hannunsa, ya ja'u biha fi batnihi, zai dinga raunata kansa a cikinsa, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama, khalidan yana madawwami, mukhalladan yana babun dawwamawa, fiha a cikinta, abadan har abada. Wannan idan ya halatta kenan. Wasu malamai suka ce hadisan da suke bayani akan azabar wanda ya kisa ko ya kashe kanshi, hadisai suke da kamanceceniya da wanda ya mutu mushriki. Yadda mutum ya mutu mushriki kun ga zai dawama a cikin wuta har abada. Haka wa'annan malamai suka fahimci wa'annan hadisan na dawama wanda ya kashe musulmi ko ya kashe kanshi a cikin wuta har abada. To amma a nan malamai suka ce ba dawama ce, ana nihin daɗewa ce. Amma idan mutum ya halatta to dawama ce har abada, kamar yadda Fir'auna zai dawama a cikin wuta. Saboda ka uwa musulma, duk wata matsala da kike ciki, wallahi tallahi bata kai hatsarin ki kashe kanki ba, ko ki yi umarni a kisa, ko a haɗa kai da ke a kisa. Ku kalli irin wannan zahira da tabbaji al'ummar musulmi na kisa. Mace ta kashe kanta, namiji ya kashe kanshi, mace ta kashe mijinta, miji ya kashe matarshi, kishiya ta kashe kishiyarta, mace ta kashe ɗanta, ko ɗa ya kashe uwarshi, ko ya kashe ubansa, ko uba ya kashe ɗansa, maƙwabci ya kashe maƙwabci. Kashe-kashe waɗanda yau idan da za a je hukumar tsaro ta DSS ko kuma Hukumomin 'yan sanda a ce a ware Kebbi, Sakkwato, Naija, Zamfara, Kaduna, Katsina, Kano, Jigawa, Yobe, Borno, a dawo Nasarawa, a tsallaka Filato. Tsallaka Filato ma, kada ku biyo ta Filato, kuma kan ma ku saka Abuja. A dai bar wa'yancan jihohin na arewan arewa wanda kashi 99 musulmai ne, sun yi imani da wannan maganganun, a lissafa waɗanda kisa ya faru a kansu. Wallahi idan aka ba ku lamba ko, idan aka ba ku lamba ko, to lamba ne na yawan wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turawa. Ina gaya muku gaskiya. Wa'innan jihohi, kai ba magana wai a ce a ɗauki shekaru ba, shekara 12 kawai. Daga yau a lissafa shekara 12 baya, a ba ku adadin kisa da ya faru tsakanin musulmi. A ba ku adadi kisa da ya faru a tsakanin musulmi a wannan jihohi. Ku cire Filato, ku cire Taraba, ku cire Adamawa, duk ku cire sauran jihohi na arewa, ku rabu da su. Ku cire Gombe, ku cire Bauchi, a bar waɗannan kawai, sai kun yi mamaki. Adadin yawan wata ƙasa ce su kutum da guda, wani country ne mai zaman kansa, suka je lahira a hannun 'yan uwansu musulmi. Kaga kun ga akwai magana gyara wallahi. Dole akwai batun gyara. Dole ho gwamnatota sai sun shiga musulunci. Dan ba wanda zai iya wannan gyaran wallahi in ba Allah ba. Kuma Allah shi ne yasa ya shata yadda za a yi gyaran nan. Gashi nan hatsarin ya zama kana da hannu a wajen kisa, ko kina da hannu a wajen kisa, ko kina da shawara a wajen kisa, ko ke da kanki ki kisan, ko ma bala'in ya kai ki kashe kanki. Kiran mu a nan shine, lalle lalle gwamnatoci na jihohi da na tarayya su tsaya tsayin daka su dawo mana mu dai al'ummar musulmi da tarbiyyar mu ta musulunci, don samun zaman lahiya. ‘Yan uwa musulma, wanda kun faye kisa saboda matsalar kishiya, ko ku kashe kan ko ku kashe wani, da za a ce yau mijinki ya auro ki kina lafiya ƙalau, komi naki lahiya, kina nan sai Allah ya kawo maki rashin lahiya na naƙasa, kin naƙasa, komi sai an maki. Sai mijin nan ya je Allah kuma ya wadata shi, a da kuma talaka ne, a da talaka ne, sai Allah ya wadata shi. Sai ya zo sai ya sake ki, ya maki wani ɗan ɗaki gefe. Abinci sai dai 'ya'yanki su je su yo bara ko su roƙo su kawo maki. Ya je ya auro wasu sabbin amare ya aje gefe. Sai dai ki ga kawai suna suya kaji, suna farfesun kifi. Ba za su baki ba, ba za su ba 'ya'yanki ba. Kuma ba wuya ba wuya sai a zage ki, ba wuya wuya a bugi 'ya'yanki. Jama'a, wannan abu akwai daɗi? Akwai baƙin cikin da ya wuce wannan? Ya auro mata huɗu duk sabbi, ya musu sutura ba zai maki ba. Ai ya ma ci amana ne ko? Wannan ba ci amana ba ne? To ko irin wannan baƙin ciki ne ko wanda ya wannan, idan ki kuskura ki kashe kanki ko ki kasa a kashe shi ko a kashe wata daga cikin waɗannan kishiyoyin naki, ke kaɗa kanki cikin bala'in da ya fi wanda kike ciki. Na kawo muku misali ne in suranta muku baƙin ciki wanda ina gani ni ban ga irin shi ba, ko kuma zaluncin da ban ga irin shi ba.
Jama'a, ko kuma fahimta me kake nuhi? Eh, na'am. Jama'a, ko kun fahimta? Saboda haka 'yan uwa, kada ki yadda ya zama kina da hannu a wajen kisa. Kada ki yadda. Saboda haka wajibi ne hukumomi su mai da mu akan tarbiyyar mu ta musulunci. Wannan shine maganin ta'addanci, shine maganin duk wani bala'i na duniya gaba ɗaya wanda banu adama zai kaɗa kansa a ciki. Cewa yanzu baƙin ciki da nake ciki, shin idan na yi kisa ko aka kashe ni ko na kai kaina wajen kisa, shin na yi maganin baƙin ciki ko na ƙara? Amsa, ke ƙara, ke lunka, ke lunka sau dubun dubata. To ka ƙara mutum ya hankura wanda yake ciki har Allah ya yi mashi shi. Yanzu wannan mata da siffanta, ai ba a taɓa samun irin ta ba jama'a. Wannan mata da siffanta a yanzu, Allah ya ga dama sai ya bata lahiya. Cikin wannan 'ya'yan suke yi mata baran abinci, Allah ya azurta wani daga cikinsu. Su ka wanga mijin nata ya talauce, matan su naƙashe, a koma sai an karkata a ƙarƙashin wannan matar a roƙe ta don Allah ta sa Alhaji ya yi wani abu. So nawa aka yi? So nawa aka yi? Saboda haka duk wani abu na duniya gaba ɗaya ko bai da shi banza, in dai baki saba da ubangijinki ba. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in da yake yi, wala taj'al musibatana fi dinina. Allah, kada ka sanya musiba mu ta zama a cikin addinin mu. Duk wata musiba da bata shahi addini ba, wallahi wannan musiba ce walakantatta, ba komai bace ba. Duk wanda ya maki wani walakanci, ya ke uwa musulma, to ki tausaya mashi. Wallahi abu ne mai sauƙi, wata rana Allah ya dawo maki da shi ƙarƙashin ki, yana neman alhurma a gare ki. Duk wani baƙin ciki da ki gani ki shiga, idan dai ke hankuri, to akwai farin ciki. Da haka Allah ce inna ma'al usri yusran, thumma inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Eh? Duk wani tsanani akwai sauƙi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai babban mamaki ga al'amarin mumuni. Annabi ya ce dukkan al'amarinsa gaba ɗaya alheri ne. Idan al'amari na farin ciki ya same shi ya gode ma Allah, alheri ne a gare shi. Idan baƙin ciki ya same shi ya yi hankuri, alheri ne a gare shi. Don haka ishun kisa babu shi ga musulma mace mai imani. Babu. Babu. Don haka hanyoyin kare rayuwa al'umma, daga cikin ainihin hanyoyin da gwamnati take don ta kare rayuwa al'umma shine tarbiyyantar da su ayar Qur'ani da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ba wata hanya in ba wannan ba. Gina gidan yari, ƙara yawan 'yan sanda, ƙara yawan sojoji, da tsara dokoki na ƙasa da ƙasa. Duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba sa hana ɗan adam ya yi bala'i. Amma abin da ake so shine a yi ƙoƙari a yi control ɗin zuciyar ɗan adam, sai ya bi umarni, sai a zauna lahiya. Wani bai da